Nazneen, kashi na uku. Saifullahi Khalid ya yi ƙoƙarin kula da yaransa, amma wasu sai da ta shiga ta fita ta raba shi da yaransa, sannan hankalinta ya kwanta, sannan ta ci gaba da baza mulkinta daga ita sai yaranta. Wasu bai sunanta musulunta ne, amma muguwar mace ce da ba ta yarda da kowa ba sai kanta da yaranta, wacce Allah ya yanka mata ita da arha. Gimbi tana da kyau domin baƙar mace ce mai kyau da haiba, tana da wani irin nutsuwa da mugun naci. Duk abin da take so tana neman shi a idanu rufe. Tun tana shekara 10 a duniya ta fahimci uwarta mayya ce, amma ba ta taɓa sha'awar zama mayya ba. Gashi sai Allah ya ɗaura uwar sonta da duk abin da take so kamar me. Domin duk abin da take so uwar na mata. Duk da aikin Malam Yusuf Bagwaro, amma za ka sha mamaki da wasu bai take juya kuɗi kamar wata matar attajiri. Ga wata baƙar ɗabi'a da tana zuwa kasuwar ƙauye sayan dawar kunun zaƙi. Duk da kuwa an san dawa take soyowa, amma ita fa ba dawar ba ce, kurwan mutane take kamawa ta kai a juye mata dawa. Kuma abin mamaki da kununta yake karewa duk sati, musamman ranar Laraba da Alhamis, ranar kasuwar Mararraba da kasuwar Das. Babban J5 ake cikawa da manyan kuloli ana kaiwa kasuwar, ta siyo dawa ta kai musu kunun zaƙin. Ranar Juma'a kuwa kasuwar cikin garin Bauchi da ake ci na C&C, shi ma a nan tattaran kurwan mutane take tana sayar musu da kunun. Ranar Lahadi kasuwar Durum. Duk yadda kake tsammanin wasu bai ta wuce tunanin mai tunani. Lokacin da Gimbi take aji uku na secondary school, wani yaro ya kama ta yi mata duka domin ta yi rashin kunya. Abin da ya janyo haka shine ta yi kwalliya kuma ta makara, ya ce ta goge ta ƙi, shine fa ya zane ta sosai. Ai juyawa ta koma gida tana kuka. Ko da uwar ta ganta ta ga bulalar yadda ya mata ruɗu-ruɗu. Sai da ta ranta ya ɓaci, don haka ranar Juma'a ta je makarantar da Gimbi don sai da ta yi kwana 3 a gida babu lafiya. Daga nesa uwar ta tambaya ta yaron, nuna mishi tai. Murmushi dai sanin ta juya tana mai cire kurwan shi a jikin shi, sannan ta juya tana faɗin ɗan iska, ga ka da nauyi kamar buhun siminti. Dama bata kama shi ba don ta ba da shi ba, ta kama shi ne don ta rama abin da ya yi wa ‘yarta. Ai kuwa ta nufi kicin ɗinta, ta ɗaure shi a gefen murhu ta ijiye shi. Yaro yana ganin Gimbi ya ɗauke kai sakamakon sara da kanshi da ƙyar aka gama taron Litinin da shi. Koma aji ya zauna yana sauke ajiyar zuciya, jikin shi a matuƙar gajiye. Yaron nan ya takura har aka tashi break. Bai fita ba sai da abokansa suka kawo mishi abin break ɗin. Domin saurayi ne lokacin da aka tashi yaron nan da ƙyar yake takawa har ya isa gida. Tun da ya zube a ƙofar ɗakin mamarsu bai kuma farkawa ba sai la'asar. Lokacin da Gimbi ta dawo ta samu uwar ta gyara nama, dama ta san matuƙar ta ga uwarta a gida kuma tana gyara nama ta san ba ordinary nama ba ne. Da haka da sauri ta isa gaban ta ce mata, "Mama na ina cewa ba namar Sagir ba ne." Da uwar ce tana faɗin ga ɗan banza can, na aure shi ai ba zai kuma dukan ki ba, bare ya dame ki. Sai ya shekara 3 a nan kafin na sake shi. A'a, ni ba haka nake so ba, za a ce dan ya dake ni aka mishi haka. Sannan idan aka gano kin mai ya ce babu mai ƙawance da ni. Yayi kwanaki ki sake shi kawai, domin bana so ko fata bana so na yi faɗa da mutane. Washe bakin wasu bite tana faɗin cap, kun ga zuciyar musulunci. Shikenan zan sake shi amma sai na wahalar da ɗan banza domin ba ƙaramin wahala na sha wurin ɗauko shi ba. Ta faɗa tana raran Sagir da yake takure wuri ɗaya abin tausayi. Haka dan mugunta wasu bai ta wura wuta. Garwashin yayi ta azabtuwa da zafin wuta sai da ta ga ya kwanta a wurin baya numfashi. Ta ɗauke shi zuwa wurin tukwanen kunun zaƙinta. Ta yi ta kwana mishi ruwan randan ƙasa mai sanyi ƙalau. Allah sarki. Sannan ta ɗaure shi a wurin ta bar shi. A can gidan su Sagir an ganin yadda yake su ma iyayen shi suka nufi asibiti da shi, inda aka yi ta mishi ƙarin ruwa da allurai. Amma babu canji, sai jikin shi ya ɗauki zafi na wasu awanni kafin ya ɗauki sanyi ƙalau. Haka wasu bai ta wahalar da yaron nan a makaranta. Gimbi ta ji labarin halin da yake ciki. Tana da'awar za ta fita tsare mata hanya ta yi. Fuska babu wasa ta ce mata mu je ki sake mishi kurwan shi. Idan ta yi magana da ƙarfi ya sa wasu bai rufe mata baki ta ce mata ba fa kashe shi zan yi ba. Dukar da ya miki nake rama miki. Cikin kuka da harage ta ce ba na so. Ina da rayuwa da farin ciki. Idan aka san cewa ni ce silar komi, ya kike so na yi? Da Allah ki sake shi. Jiya uwar sai ta nufi gindin randar sanyi ta kunce shi. Sannan ta ce mata shikenan, na kunce shi mu je ki nuna min. Haka suka nufi wurin ta ga wani ƙaramin tsuntsu ya kasa tashi. Ɗaukar shi tana faɗin dan Allah da me haka yayi kama. Mama na mutum ne fa, kika mishi haka? Ya za a iya tashi? Ki tilla shi sama. Kallon tsuntsun ce tana kuka domin duk rashin mutunci da ba ta kai uwarta ba. Sai ma dai uwar da Allah ya ɗaura mata soyayyar yasa take biye mata. Sannan take ƙaunar ‘yar kamar me, don ba ta jin akwai abin da take so bayan Gimbi. Sai rayuwarta shi yasa take bin umarnin ‘yar. Tunda ta sake Sagir yaron ya shiga jinya sosai kafin ya lafiya domin daga baya aka ji labarin ai mayu ne suka kama shi.
Tun daga lokacin Gimbi ta bata kuma yin abin da zai saka wani hatsari ba, domin ta san ko kuka ta uwar sai ta bi diddigin kukan nata, balle kuma faɗa shine ta daina yarda ta yi rigima da kowa, asali ma take ƙawance da kowa don kada ta saka su cikin matsala. Shekaru sun ja ta gama secondary school, kai tsaye ta samu Federal Polytechnic Bauchi, inda take karantar Business Administration. A wannan lokacin suka haɗu da Siyama da Lina, ya sa Gimbi sake jin ita wata ce, domin su ma 'yan mata ne na gararin rayuwa. Gashi ba su jin magana, domin ita dai Gimbi tana da ƙoƙarin yin abin da ya kawo ta. Bambancin da su kenan, su kuma ba sa karatu sai bin maza da yawon shashanci. Duk wani abin da suke ta kanta bata taɓa yarda ta ba namiji kanta ba, domin tun bata kai haka ba uwarta ke gaya mata advantage na virgin ɗinta shine sword ɗin da za ta yi amfani da shi wurin mallakar abin da take so. Haka yasa Gimbi ta ijiye ranta ba za ta ba wa kowa kanta ba sai wanda take ganin ya dace da ita. Haka yasa baki ɗaya take da mugun kamun kai da nutsuwa idan ka cire ƙawayenta masu shege rawan kai da neman suna. Bayan ta gama diploma na farko, sannan ta shiga yin na biyu, shi ma ta gama cin nasara har ta tafi bautar ƙasa. Tana dawowa ta haɗu da wani ɗan majalisar ƙaramar hukumar Bogoro. Sosai yake kashe mata kuɗi har an fara maganar aure. Manyan sun shiga cikin maganar, Lina ta gayyace ta wani biki. A nan suka haɗu da Saifullahi Khalid Mansur Katagum, ɗa ga Ambassador Mansur Saifullahi Katagum. To waye shi? Kafin mahaifin shi ya zama jakadan Najeriya a Masar, tsohon shugaban jami'ar Alkahira ne, sannan ya jagoranci wasu zaɓuɓɓukan da aka yi a Najeriya. Sannan wani abin mamaki shine Ambassador Mansur Saifullah Katagum ya auri 'yar ƙasar Egypt Samiha Unsi Sawahir, wacce suke zaune a gurin garin Abuja ita da yaranta. Haka ya faru ne sakamakon can Alhaji Mansur Katagum ya karatun digiri ɗin shi na farko. Sannan suka haɗu, ita kuma ta fito babban gida ne, domin babu wanda bai san gidansu ba. Attajirin Larabawan Egypt ne masu tarin arzikin gado. ‘'Ya'yanta Umar Unsi Sawiris da ƙaninta Naguib Sawiris. Familin suna da ƙarfi sosai, sannan sun ba Alhaji Mansur Katagum auren ‘'yarsu ce domin tana son shi, don suna da ɗabi'ar idan kana son abu ba za mu hana ka ba. An yi bikin aure tare da wanta Umar Unis Sawiris. Wani ko Allah kusa a tare suka haifi yaransu lokaci guda. Ɗan Samiha ya ci sunan kakansa ka Saifullahi Khalid, haka kakansa ta wurin uwa ta ce a kira shi da sunaye biyu. Shi kuma ɗan Umar aka saka mishi Nasif Umar Sawiris. A tare suka taso, komai nasu ɗaya. Don haka duk inda ɗaya ya wurga kafa ɗaya yana wurin. Saifullahi Khalid yana aiki a Lagos, a jami'ar Lagos, inda yake koyar da Islamic Science, kuma yana kasuwanci tsakanin ƙasashen Turai da nan Egypt ɗin, kuma har lokacin bai yi aure ba. Saifullahi Khalid yana da ƙanne mata biyu da namiji ɗaya, sannan kafin mahaifiyar shi mahaifinsu ya aure matar ta rasu ta bar yara mata biyu. Su ma kuma suna auren manyan mutane. Saifullahi Khalid ɗan shekaru 38 a duniya yana cikin manyan malaman addinin Musulunci sosai, domin yana jagorantar tafsiri duk a shekara a nan Azare Central Mosque. Ya biyo mata biyu, Anti Mariya, Shamsiya, sai ƙannen shi Jasra da Basma, sai ƙaramin su autan su Hashim. A duniya family nan suna son junansu, domin Samiha ta koya musu tausayin junansu. Anti Mariya tana auren sarkin Fulanin Gombe da Dr. Bashir Buba Yero da yaranta guda uku, maza biyu mace ɗaya, Afif da Arif, sai Sharifa tana da kishiyoyi ita ma. Sai Shamsiya tana auren babban accountant general Alhaji Musa Muhammad Shira na shugaban ƙasa, domin mahaifinsu su ne manyan muƙarraban gwamnatin Najeriya. Suna jin Abu da yaranta huɗu, namiji ɗaya mata uku, Ummu Kulsum, Aimana, Amatullah sai Mahmud. Jasra tana auren ɗan sarkin Adamawa, babban sojan ruwa, suna zaune a Lagos, ‘'yarta ɗaya. Basma tana bautar ƙasa, domin ba su aure sai sun kammala bautar ƙasar su, amma an kai tambayar aurenta da komai, bikin ta ya rage. Za ta auri ɗan tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Dr. Hassan Yemi, ɗan ‘'yan Bauchi ne, Fulanin Yemi ne. Rayuwarsa kafin haɗuwar Gimbi da Saifullahi Khalid yana zaune cikin ‘'yanci da salama. A dawo labari. Tunda Gimbi ta gan shi ta kuma ji yadda MC yake faɗar matsayin shi yasa ya ƙara kwaɗaita mata, sai da ta neme shi. Sai da aka bashi damar buɗe taro da addu'a ya miƙe, Nasif ya miƙe zai bi shi. Jiya ya ce mishi kuma ka zauna. Ta baki ya koma ya zauna yana kallon shi. Ko da ya isa wurin da zai buɗe taron da addu'a, sai da ya addu'a ji muryar shi kawai Gimbi ta ji baki ɗaya hankalinta ya war jikinta kamar ta yi haƙuri. Ƙarshe ta tashi ta bar hall ɗin, zuciya tana wani irin buga kamar za ta faso ƙirjinta. Tana tsayar suka gama abin da za su suka fito. Tana kallon shi wani irin azazzarar tsiya zuciya take mata. Ba ta lokacin ta fito ba. Daga inda take tsaye ta iso har inda yake. "Please, ko za ku rage min hanya?" Da ke a zaren ta hotel aka yi taron. Babu wanda ya kalli inda take balle ta saka ran za ta samu damar shiga motar su. Haka suka shiga Za su tashi motar. Saifullahi Khalid ɗin ya sauke glass ɗin magana. Zai magana Nasif da bai ɗaukar raina hankali ya ce mata, "Maybe fitowa za mu yi mu ɗauke ki ko?" Jiya haka sa ta nufi motar da sauri ta shiga. Tana sauke ajiyar zuciya cikin harshen Larabci ce mishi, "Me yasa baka da haƙuri ne? Kada ka min magana, kuma wallahi ba zan kuma hawa motar nan ba." Shiru Saifullahi Khalid ya yi domin ya san matuƙar ya biye mishi abin kunya za su yi. A zafafe ya juya yana kallon ta. "Kin ja baki kin yi shiru, a ina za a ajiye ki?" Kamar ta yi kuka domin Nasif akwai ɗaukar ɗumi. "Hey, ka mata hankali mana, mace ce fa. Sai ka razana ta ai ta yi kuka." "Zan zage ka, mara mutunci, uban me na mata?" Ta jima ba ta yi kuka ba. Ai ko kamar jira take kai aya ta fashe da shishshekar kuka. "Ya isa haka, me suna unguwar taku? Ka san Allah ba zan bi ka ba? Ajiye ni, idan ka so ku je duk inda za ku yi, ku yi abinku." Haka ko ya je ya ijiye shi a gidan su Saiful Khalid da yake Sakashim GRA da ke bakin classmate ɗinsu ne yasa suka kawo tare, sannan ya cire hanki ya miƙa mata ta amsa. Saifullahi Khalid yana da matuƙar tausayi da kirki sosai. Mutum ne ya san darajar mutane. Duk da Nasif ma haka ne, amma akwai abubuwan da ya bambanta su. "Sunan unguwarku? Idan ka isa Winti ka ijiye ni domin muna da nisa." Ta faɗa tana shishshekar kuka. "Ok," ya faɗa yana cigaba da tuƙi. A tunaninta za ce a'a ya kai ta gida ne, sai ta ji akasin haka. Haushi ya kama ta kamar ta ce ya wuce da ita gidan, amma ganin dare na yi ne ya sa ta haƙura ta kuma kuma sam bai zama dole su kuma haɗuwa ba. Ba ƙaramin mamaki ta sha ba lokacin da ya ijiye ta a Wintin, ya juya ya yi tafiyarsa. To, kuma me take so ya mata? Wani ɓangare zuciyar ta ya tambaye ta. Shiru ta tana nazarin abin kafin ta tare abin hawa ta nufi gida. Tana ta isa ta kasa nutsuwa. Idan ana neman love at first sight, shine ya faru tsakaninta da Saifullahi Khalid. Al'amarin da ya gigita Gimbi ai ba ƙarami ba ne. Da haka ko da gari ya waye bata leƙa ko waje ba. Hasali ma wani irin zazzaɓi ne ya rufe ta. Washe gari Lina da Siyama suka zo mata. Ganin ta sukuku yasa suka mata tambaya. "Baby, lafiya?" "Ku bari kawai. Tun ranar da na ga gayen nan na rasa me ke damun daɗi. Domin ko kamar na zauce nake ji a raina." Sakin baki suka yi suna kallon ta kafin su ce mata, "Ina honorable ɗinki?" "Ba na son bar uba. Ni ba shi nake nufi ba. Ina gayen da ya buɗe taro da addu'a a wurin bikin nan?" "Eh," suka faɗa bayan sun ware idanu a kanta. "Kin san me kike faɗa kuwa? Saifullahi Khalid." Haɗe yawu Siyama ce tana faɗin, "Hala hauka kika fara ko? Gayen da bai kula mata shine kike tunanin zai so ki? Haba Siyama. Gimbiya fa ƙawarmu ne, wannan karon ta ga abu tana so, me zai sa ba za mu taya ta neman shi ba? Gimbi, matuƙar kina son shi zan taya ki." Kamar ta kuka haka take kallon Lina ta ce mata, "Wallahi ban taɓa jin haka ba sai wannan karon." "Na sani, amma na sani Lina akwai hatsari. Saifullahi Khalid ba gama garin mutane ba ne. Yana da addini sosai, sannan ya san abin da yake, wallahi ba zai taɓa yarda ya so Gimbi ba." "Zai so mana. Yanzu abin da za mu yi, dole ya ga yau mun fara neman sanin waye shi kafin mu cimma shi." Da ke Lina tana da mugun shige-shige, babu abin da yake razana ta. Haka suka shiga fafutukar sanin waye Saifullahi Khalid. Sai suka binciko waye, sannan suka shiga tufka da warwara kafin kuma suka shiga bin malamai. Duk inda suka je babu wanda yake iya nemo musu ko da kurwan shi, balle kuma a san waye shi. Ƙarshe dai sai da suka tafi har Kaltungo suka dira wurin ba Allah. Yana ganin ta ya kwashe da dariya. Kafin ta bashi labarin komai ya bata labarin abin da ya bata sani ba. Sannan ya ce mata, "Aikin ki kala uku ne. Na farko kayan shi na sawa, rigar shi da wandon shi, sai takalmin shi da hula. Na biyu zaki bashi abu ya ci domin ta haka ne za a same shi. Na uku za a mishi kiranye domin ana gab da haɗa auren shi da ‘yar kawun shi ga ta nan." Kallon hoton ta yarinyar ta haɗu ta gaji da haɗuwa. Tana kwance a ƙasa ta ce mishi, "Ba Allah, ta ya zan samu kayan shi?" Murmushi mugunta ya kafin ya fara wa kanshi kirari. "Sai ni na Deluwa, baban Korau, uban ɗan tsugudidi, baban Ifritai, mijin aljana, angon shaiɗaniya. Na ci dubu sai ceto, ni ne nan ba Allah." Kwanciya ta sannan ya ce mata, "Zan duba miki cikin gidan shi domin yana rayuwa ne daga shi sai masu mishi hidima. Zan tura 'yan aikina domin duba mana waye mai son zuciya a cikin mutanen shi." Suna zaune kuwa aka nuno gidan Saifullahi Khalid a madubin gabansu. Babu wanda aka nuna yana da son zuciya sai da aka kusan daina nuno gidan sai ga mai mishi girki. Yana leƙe-leƙe sannan ya fice da wasu kaya a hannunsa. Murmushi mugunta ba Allah ya yi sannan ya ce musu, "An gama, yanzu na baki nan da kwana 20 ki tafi har can. Ki nemo kayan shi sannan ki bawa mutumin wannan abin ya miƙa mishi a cikin abincin shi. Wannan kuma ki tabbatar ya binne a cikin gidan. Wannan kuma ki nemo inda kika san ana girki ba dare ba rana ki saka. Wannan kuma ki niƙa shi ki zuba a cikin mazubi kina saka a idanunki, amma sai ranar da zai zo.
Wannan kuma ki zuba a man shafawarki kina shafa shi. Wannan duk ranar da za ku haɗu ki turara jikinki da shi. Yadda kai take don ma Allah ya taimaka duk abin da ake bata, Lina tana rubuta mata. Suna gama ya ce musu, da me za mu biya sadaka? Baƙin ƙarfe da jan ƙarfe da ƙare, baƙar akuya da jar akuya da ƴar ƙasa gajeruwa. A kai duk inda aka san ruwa yana da ruwa. Da katan ɗin giya, jar dawa da farar dawa. Jariri wanda aka haifa yau sabo fil. Jariri suka tambaye shi a razane, jikinsu yana rawa. Murmushi ya ce musu, jimawa kaɗan za ku haɗu da shi. Da haka a haɗa min da shi. Aikin ki yana buƙatar jinin ɗan adam. Wani irin tsoro ne ya kama ta ce mishi, ina tsoron kada a kama ni. Ha ha ha, babu mahalukin da ya isa ya kama ki. Sai na ga bayan shi, maza ɓace min daga gani. Daga haka suka miƙe za su fita, ya ce mata, nan da sati 3 ki tabbatar aikin ya kammala, ki sha mamaki. Haka suka fito daga dutsen jikinsu a mace, suna jin kamar ba cikakkun mutane ba. A cikin sati ɗaya da wuce Gimbi ta shirya ƙarya bayan ta nemo adres ɗin gidan Saifullahi Khalid har da inda yake. Kokon shi mai suna Wasim ɗan ƙabilar Igala ne, sai dai mutum ne mai shegen son kai da son zuciya. Bai da kirki, sannan shi kanshi Saifullahi Khalid ya san cewa yana mishi ɓarna. Amma haƙuri da taushin zuciya yasa yake tare da Wasim. Amma da ya bi na zuciyar Nasif tsaf da ya kore shi. Wannan yasa shi kuma Wasim yake ganin kamar ai Saifullahi Khalid bai san komai da yake yi ba. Kasancewar ba unguwar yake ba, zuwa yake da sassafe. Da wannan damar Gimbi ta ci galabar bashi kuɗi mai yawan gaske ya kawo mata kayan mai gidansa. Sannan ta bashi wanda zai yi na saka mishi a cikin abincin. Wannan lamarin ba ƙaramin daɗi ya mata ba, domin kuwa yadda ta so haka ta yi. A cikin kwanaki 18 suka dawo Bauchi da ƙawayenta. Ranar da suka cika kwana 2 da dawowa aka tsinci jariri a makarantarsu, dama abin da suke fata kenan. Siyama ta shiga makarantar ta ji an samu jariri, kafin a ci wani abu ta tafi ta sace jaririn asibitin makarantar, sannan ta kawo wa Gimbi. A can makarantar aka nemi jariri sama da ƙasa, ganin dama suna gidan marayu za a kai shi, yasa babu wanda ya wani damu. A ɓangaren Gimbi da Siyama da Lina kuwa duk abin da ake buƙata dai suka saya, sannan suka ajiye bakin ruwan dunduma, sannan suka wuce Kaltungo suka kai kayan komai. Kallon jaririn bawan Allah ya yi, tashi ya amshi shi yana saka Gimbi ta durƙusa. Aka fara buga tsafi mai sunan tsafi da kayan Saifullahi Khalid. Da wannan jaririn haka ya yi ta aikin, musamman aka yanka yaron babu tsoron Allah ko imani, haka suka yanke shi aka binne shi da kayan Saifullahi Khalid. Sannan aka dawo jinin jaririn ba Allah ya mata wanka da shi, ya kuma ɗauko wasu irin tattabaru guda biyu aure ya yanke su, aka ɗauki hular Saiful Khalid aka saka su a cikin shi. Sannan aka ɗauko budurwar kare da saurayin kare aka yanke su, jinin su aka zuba aka cikin hular, aka haƙa rami aka binne su kafin ya kalle ta. Ban taɓa aiki mai haske irin naki ba, da haka tashi maza ki je. Nasara tana gaba, kada ki sake ya zo ki bashi fuska kai tsaye. Ki bashi wahala da zai gane ke ba ƙaunar wasa ba ce. Ya kai tana faɗin, godiya nake ba Allah. Da haka suka bar kokon dutsen. Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin, an gama komai. Ya zaki da honorable? Tsaki ta yi tana faɗin, ke ƙyale ɗan wahala. Ba abin da zan iya mishi. Suka kwashe da dariya. Sai da suka iso Bauchi suka ijiye ta a gudun sannan kowa ya kama gabansa. Azare, unguwar Zawiya, unguwa ce mai ɗimbin tarihi a garin Azare. Unguwar manyan hafizan Alƙur'ani, uwa uba kuma manyan malaman mazhabar ɗarika. Unguwar da ta kasance kamar kwatas kasancewar kafin boko ya shiga cikinsu. Manyansu da yaransu a nan suke zama kuma a nan suke auratayyarsu. Gidan Sheikh Saifullahi Gwani. Marigayi domin ya rasu shekara 8, ya bar mata uku, Hajiya Mariya wacce suke kiranta Hajja Mari, sai Hajja Maliya suna kiranta Mama Hajja, sai Hajja Kubura. Gidan Sheikh Saifullahi Gwani yana da yara 14. Ƙofar Hajja Mari tana da yara biyar. Alhaji Mansur Saifullahi Katagum, Hajiya Adama Saifullahi Katagum, sannan gwana ta shekara 30 suka wuce domin ta shiga musabbaka ta ƙaramar hukumar Katagum, sannan ta yi na jihar Bauchi, sannan ta yi na ƙasa baki ɗaya. Haka yasa aka mata laƙabi da gwana. Tana da yara biyar dukka mata kuma abin burgewa mahaddata Alƙur'ani ne. Alhaji Abidin Saifullahi Katagum, shugaban kamfanin wutar lantarki na shirya Arewa maso gabas, yana garin Jos da zama. Shi wannan asalin ɗan boko ne, yaran shi uku. Hajiya Na'imatullahi Saifullahi Katagum ita ma gwana ce, yaranta huɗu maza. Alhaji Yahuza Saifullahi Katagum shi ma ɗan nan alaramma ne mai jan baƙi. A duk watan azumi Ga Sheikh Abubakar Gwani, shine ƙaramin su, yana da yara kusan 10, domin matan shi uku ne rurus, kuma haihuwa suke kamar me. Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma da like, mu page na gaba.